To yanzu bari mu tattauna yadda Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah yake mu'amala da yara. An faɗi a cikin Sahihul Bukhari bugu na 3 a littafin Lums, hadisi na 2409. Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah yana cewa,
كلكم راع ومسؤول عن رعيته.
Ya ce kowannenmu mai kiwo ne kuma yana ɗauke da hakkin duk wanda suke ƙarƙashinsa. Namiji mai kula ne akan iyalansa kuma hakkin kiwonsu ya rataya a wuyan shi. Ita mace mai kiwo ne akan gidan mijinta kuma hakki ne a kanta na 'ya'yanta. Annabi Muhammadu tsira da aminci Allah yana so kuma yana daraja yara ƙananu. Annabi tsira da aminci yana tare da Alhassan bin Ali da Al'akrabul Hafiz, Allah ya musu rahama. Sai Al'akrabul Hafiz tsira da amincin Allah ya gaya ma Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah. An faɗa a Sahihul Bukhari bugu na 8 littafin halayya hadisi na 5997. Al'akra tsira da amincin Allah ya gaya ma Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah ya ce, ina da yara 10 amma ban taɓa sumbatan koda guda ɗaya ba. Sai Annabi tsira da amincin Allah ya ce masa,
من لا يرحم لا يرحم.
Duk wanda baya nuna tausayi to shi ma ba za a tausaya masa ba. Duk wanda baya tausaya wa mutane to shi ma Allah maɗaukaki ba zai taɓa tausaya masa ba. Annabi tsira da amincin Allah yana son yara. A duk lokacin da manzon Allah tsira da amincin Allah ya dawo daga tafiya, yara sukan zo gurin manzon Allah tsira da amincin Allah suna rungumansa. Annabi tsira da amincin Allah an taɓa zuwa aka sanar da shi akan wani ɗan ƙaramin yaro wanda yake cikin wani yanayi na tausayi tun lokacin da wani ɗan ƙaramin tsuntsunsa ya mutu. Sai Annabi tsira da amincin Allah ya yi tambaya akan yaron. An faɗi a Sahihul Bukhari bugu na 8 a littafin halaye hadisi na 6203. Annabi tsira da aminci ya tambayi yaron,
يا أبا عمير ما فعل النغير؟
Nugair wani tsuntsu ne wanda akwai su a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah tsira da aminci Allah ya tambayi yaron akan ɗan tsuntsunsa da ya riga ya mace. Kai tunanin Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah yana nuna damuwa akan wannan ɗan ƙaramin yaron. Sai ya tambaye shi akan wannan ɗan tsuntsunsa da ya mace. Sai yaron ya yi murmushi ya nuna ya haƙura da wannan damuwansa. To Annabi tsira da amincin Allah yana matuƙar mai da hankali akan ƙananun yara. Zaid bin Haris Allah ya masa rahama yana zaune ne a gurin manzon Allah tsira da amincin Allah, kuma yakan yi aiki wa manzon Allah tsira da amincin Allah. Lokacin da mahaifin Zaid ya zo zai ɗauki ɗansa ya koma gurinsa, Zaid tsira da amincin Allah sam baya so ya koma gurin ainihin mahaifinsa, saboda ya riga ya shaƙu da manzon Allah tsira da amincin Allah, ya ji daɗin zama da manzon Allah tsira da amincin Allah ta yadda ta kai ma baya so ya koma gurin asalin mahaifinsa. Wannan shine alama na kyautatawa da manzon Allah yake nuna wa ƙananun yara. Manzon Allah tsira da amincin Allah yana kyautata darajar ɗan adam, yana nuna tausayi da kuma soyayya ma dukkan al'umma, musamman ma ƙananun yara.